أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A 'yan musulmi, yau muna 31 kenan ga watan Oktoba, shekara 2022 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A watan musulunci kuma yau muna 5 ne ga wata, ma'ana 5 ga watan Rabi'u Thani, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Kuma yau rana ce da muke yin karatu a cikin littafin Minhajul Muslim, wanda babban malamin musulunci ya wallafa, Abubakar Jabir Aljazairi rahimahullah. Amma kuma wato na samu kuskure na ɗauko littafin Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, wato littafin Ashifa wanda muka karanta shi jiya, wanda yake mana bayani game da haƙoƙi na zaɓaɓɓen annabi badaɗayin Allah maɗaukakin sarki. To saboda haka ba za mu kau da kai ga barin wannan littafin ba, shi ɗin za mu karanta cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fasali na uku ne a ƙarƙashin babi na biyu, kuma muna yin bayani ne game da tsafta Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mai tsafta ne. Ma'ana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato mai tsafta ne gaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai gaya wato wajen tsafta. Kuma mun karanta instances akan haka da bayanai masu gamsarwa. Tsafta dama kuma tana daga cikin imani, kuma Alkur'ani cike yake da tsafta, tsafta ta zuciya na abin da ya shafi wato ɓangare na aƙida, da kuma tsafta ta ainihin kyawawan ɗabi'u wanda manzon Allah ya yabe shi akan cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Wannan tsafta ce. Manzon Allah ya tsarkaka, ya tsabtata, yayi nesa da ƙazanta, yayi nesa da duk wata dauɗa ta ciki ko ta waje. Allah ya yi mai kyakkyawan yabo wajen tsaftan halayen shi, da wajen tsaftan addinin da yake a kai, da ainihin tsafta na ainihin zaman da ya yi tare da mutane. Law kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Idan kai da mai cikar fushi ne, mai kaushin hali, irin mutumin da za a gan shi murɗaɗɗe, inda haka kake da duk sun watse sun rabu da kai. To amma ba haka kake ba, kai mai daɗin mu'amala ne, kai mai daɗin a zauna da kai ne. Idan an zauna da kai amfani ake samu, alheri ke samun duk wanda ya raɓe ka. To wannan ne Allah ya yi amfani da kai wajen shirya zukatan waɗanda suke da kasan wato dabbobin daji haka suke kafin zuwan musulunci, wajen faɗa da juna kuma ba mai rabawa, haka ake yi yadda kasan karnuka ba babba a ciki wurin yadda suke faɗa da juna. Amma sabida albarka addinin musulunci, Allah maɗaukakin sarki ya daidaita su kan alheri a tsakanin kiran da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Mun karanta abubuwa masu ƙima da daraja a jiya Game da ainihin halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'un shi da kuma abin da ya shafi tsaftar shi. Muna ciki har yanzu ba mu gushe ba. قال رحمه الله ونفعنا الله بعلمه: وذكر البخاري في تاريخه الكبير عن جابر. الإمام البخاري ya faɗi a cikin littafin shi da ake ce ma التاريخ الكبير daga Jabir yake cewa: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يمر في طريق. Manzon Allah bai kasance yana zuwa wucewa wata hanya ba, فيتبعه أحد, wani ya biyo bayan shi, ma'ana wani ya bi shi, إلا عرف أنه سلكه. Duk wanda ya in man duk hanyar da manzon Allah ya bi, idan ka zo wucewa, إلا عرف أنه سلكه, sai ya tabbatar da cewa manzon Allah ya bi hanyar nan, من طيبه, saboda daɗin ƙanshin jikin manzon Allah. Idan manzon Allah ya zo wucewa ta wata anguwa, kai ma ka zo bin anguwan, ba wai layi ba, anguwa ma, in ka zo bin wannan anguwan sai ka fahimci cewa lalle Muhammadu Rasulullah ya bi wannan anguwan, saboda daɗin ƙanshin da zaka je turare ba zai iya baka wannan ƙanshin ba. Allah maɗaukakin sarki bai kasance da ya fifita ƙanshin turare akan ƙanshin jikin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk hanyar da ya bi, idan ka zo bin wannan hanyar sai ka ji hanyar ta buɗe da ƙanshi. Wa zakara Ishaq ibn Rahuya anna tilka kanat ra'ihatuhu bila tibin sallallahu alaihi wasallam, cewa hakan abin da ke tashi kenan daga jikin manzon Allah na ƙanshi, ba wai tare da an sanya turaren da aka haɗa sinadarai yake ba da ƙanshin ba. Turare haɗi ne na mutum, mutum ne ya yi amfani da kwakwalwar shi ya haɗa sinadari, wannan ya fi wannan, wancan ya fi wancan. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam tun ga farko dama ya fi kowa, haɗi ne na Allah. Turare ko haɗin halittun Allah ne. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi turare ƙanshi, komai kyan turaren. وروى المزني والحربي عن جابر, daga Jabir ya ce: أردفني النبي صلى الله عليه وسلم, manzon Allah ya goya ni a baya, ma'ana manzon Allah ya hau abun hawa, ni ma na hau baya kenan, ya goya ni, خلفه, bayan shi. فالتقمت خاتم النبوة بفمي. Yace shikenan wannan wato zobe na annabta sai na sa shi bakina, koko sai na tura shi a cikin bakina. Fakana yanimmu alayya miskan. Hakan da na yi kuwa shikenan sai ya zamanto cewa yana ta jawo min wani irin turare. Ma'ana sai ya zamanto cewa hakan da na yi sai na ji wani irin ƙanshi na ta kwarara a tare da ni. Zobe ne da manzon Allah yake sawa a hannun shi. To wannan zoben sai na sa shi a baki, sai na dinga jin wani irin ƙanshi yana kwararowa a tare da ni, in ji wannan wato sahabi da ake ce ma Jabir bin Abdullah. Saboda haka manzon Allah yana sanya turare ne don ya koyar da mu tsafta, shi yasa aka ce min nazafatuhu, ba wai dan jikin shi na canzawa ba. Mu ko akwai matakin da ake kaiwa jikin na canzawan, zaman ka lafiya ka dinga sanya turare. Shi yasa za ga cewa mutum yana sayan turare domin amfanin kanshi, sannan kuma domin amfanin iyali, don saboda ya yi nesa da abin da zai sa ya ji kunya, don saboda kada ya ba da dama a ji cewa jikin shi na canzawa. To shi ko manzon Allah yana sanyawa ne don ya koyar da mu kada mu koma dama ga yadda ɗabi'ar mu take, domin dama mu lalle ne jikinmu yana iya canzawa, amma manzon Allah jikin shi baya canzawa, haka jikin yake da wannan kanshin. Jama'a muna gane yayi ko? وأسند محمد بن سعد كاتب الواقدي في هذا خبرا عن عائشة. Wannan babban malami da ake ce Muhammad ibn Sa'ad ya kawo, ya koro isnadi game da haza, game da wannan, Ya koro da wani zance daga Aisha, Allah ya kara mata yarda, annaha qalat lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, ita ta ce wa annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ita Aisha uwar muminai, riba ce a gare ka a ce kai mumini ne, kasantuwar Aisha take uwarka. Yace innaka ta'til khala, kai dai kana zuwa makewayi, fala nara minka shay'an min al'adha, amma ba ma ganin wani kazanta tare da kai. Idan manzon Allah ya shiga makewayi ya fito, idan ka shiga ba za ka ga alamar kazanta a wurin makewayin ba, ba za ka ga kuma alaman wani canzawa a jikin shi ba. Muna fahimta ai ko? Wani idan ya shiga makewayi sai ka ɗan ba da iska kafin ka yi wurin, saboda canzawa da wurin zai yi. To amma annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya kewaya makewayi, saboda haka ma mu sani ma cewa shi wannan abun da ke fita daga jikin shi ba najasa ba ne ba. Ba najasa ba ne. Mun fahimta ai ko? Mun karanta a Izziya ai kun ji. Ba najasa ba ne ba. Fadlatul anbiya ba najasa ba ne ba, namu ne yake wari, yake najasa, yake kazanta, yake cuta. Amma laifi ne mai girma ka ce abin da yake fitowa na fadalat, kaman fitsari, kaman yawo, kaman kaki, kaman majina, kaman ba haya na annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, badaɗayin Allah fa, zaɓaɓɓe da a cikin halittu, ka ce najasa ne su, ai ka shiga uku in kai haka. Waye ya faɗi maka? A ina ka samu? To shi yasa kaga wannan abin yana da hatsari. Shi yasa mai Izziya ya riga ya mana yake cewa ghairu fadalatul anbiya ghairu najisa. Yake cewa maganan fitsari da turoso da duk wannan yayi lissafin sai yake cewa najasa ne, amma banda wanda ya fito daga cikin annabawa, banda su. Shi yasa ya kamata ka fahimci wannan. Abinda Aisha ta faɗi kenan. Faqala, sai ce, ya Aisha, ya ki Aisha, awama alimti, ashe baki sani ba, annal arda tabtali'u, cewa ƙasa haɗewa take yi, ma ya khruju min al-anbiya, ƙasa tana haɗe abin nan da ke fitowa daga jikin annabawa, fala yura minhu shay'un, ba za a ga komai ba daga gare shi. Ƙasa ai ba ta bari. Kenan idan annabi ya je zai yi, ya je makewayi, bayan ya gama biyan buƙatar shin ka zo ba za ka ga komai ba a wurin, saboda ƙasa tana haɗe shi. Mun fahimta ai ko? Wannan abin da yake bayani kenan. Shi yasa babu wanda ya ci riba annabi sallallahu alaihi wasallama irin wanda yake shiga cikin gidan shi, kamar irin su Anas, kamar irin su ainihin wato mata da suke masu hidima, saboda da daddare yana daga cikin karantarwa ba a buƙatar ka dinga fitowa don zuwa makewayi. Amma mu yanzu kaga zamani ya zuwa cikin ɗaki ake wannan, kaga al'amarin yayi kyau matuƙa. To manzon Allah dan baya fita cikin dare din, sai dai in kana da buƙata ka yi cikin ɗaki. To sai zamanto cewa abin alolan shi yana tare da shi aje a cikin ɗaki, in ma abin da ya kama wato kamar fitsari ne zai yi a cikin ɗaki dan sai daga baya a zubar. To ita wannan wata baiwa Allah ana ce mata Barira, tana yawan fama da ciwon ciki, wata ran kawai ta gani kawai ta ɗiba ta sha, tun daga nan bata ƙara ciwon ciki ba. Ba najasa ba ne ba. Wa hadha al-khabar, wannan labari, wa in lam yakun mashhuran, duk da bai shahara ba, faqad qala qaumun min ahli al-ilmi, lalle ne wasu mutane daga cikin ma'abota ilimi sun faɗi bi taharati hadaini al-hadathaini minhu sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga cikin ma'abota ilimi sun ce maganan ba haya da fitsari daga annabi sallallahu alaihi wasallam masu tsarki ne, ba najasa ba ne. Wa huwa qawlu ba'd ashabi Shafi'i, kuma wannan shine zancen wasu daga cikin almajiran al-Imam Shafi'i. Hakahu al-Imam Abu Nasr ibn As-Sabbagh fi Shamilihi, wannan malami ya hakaito wannan zance a cikin littafin shi ake cewa Ash-Shamil. Wa qad haka al-qawlaini 'an al-ulama, kuma ya hakaito, ma'ana ya amsu zantuka biyu daga malamai fi zalika gaman da haka. Waye ya hakaito? Abubakar bin Sabiq al-Maliki. Wannan malamin shi ma ya hakaito wannan zance daga malamai game da ainihin wayannan zantuka guda biyu fi kitabi al-Badi' fi furu' al-Malikiyya, ma'ana mai kayatarwa game da rassan bayani na fiqh daga cikin littafin Malikiya.
Wa takhrij ma lam yaqa lahum minna ala madhhabihim, da kuma fitar da abin da bai auku ba gare su akan mazhaban su, min tafari'i shafi'iyya, na ainihin rassa na mazhaban shafi'iyya. Wa shahidu hadha, abin da yake shida game da haka, annahu sallallahu alaihi wa sallam lam yakun minhu shay'un yukrahu wala ghairu tayyib. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani abin da yake fitowa daga gare shi wanda yake zama abin kyama. Kai ne dai abin kyama, amma ba manzon Allah ba. Ka ce wani abu ya fito daga jikin manzon Allah yanzu kana kyaman wannan abin, kai hankali. Abin da zai fito daga jikin annabi sallallahu alaihi wasallama babu abin kyama. Babu kuma wani abin da zai fito daga jikin annabi sallallahu alaihi wasallama a ce wannan ghairu tayyib, wannan kai, wannan abin a yi nesa da shi ne, ma'ana ba abin daɗi ba ne ba wannan, wannan abin sai a hankali ne. A'a, ba dai daga jikin manzon Allah ba, ba dai daga gare shi ba. Shi yasa wajibi ne a natsu game da janibin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa minu, daga cikin shi akwai hadithu Ali na radiyallahu anhu, hadisun Ali yake cewa ghassaltu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ni na wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Allah ya karɓi kayan shi. Fa dhahabtu anzuru ma yakunu min al-mayyit, sai ne ta duba abin da ke kasancewa daga mamaci. Falamma jid shay'an, sai ban taba ganin komai ba. Idan mutum ya mutu, inda kai aka mai wanka, za ga ana samun wasu canje-canje. Wani zubin za ga an samu bayan mutum ya mutu, ga wata bayan shi ainihin ƙazanta dai ya fito, abubuwa iri-iri dai, kaga face-face misali ya fito, sai an wanke mai da dai canje-canje, ko kaga ainihin wato ma'ana dai ana samun canzawa. Za ga dai tunda mutum yanzu ya koma, yanzu za a yi mai ɗawainiya ne, bai san da ma kuma abin da ya fito daga gare shi ba. Ya ce duka wannan sai na ga cewa manzon Allah kamar yadda yake a raye haka yake da cikar tsaftar nan nashi, ba wani canjin da muka gani, illa iyaka ran ne na hannun Allah, Allah ya ɗauke ran daga nan duniya, shine kawai bambancin da muka gani. Aliyu yake cewa ban samu komai ba. Fakultu, sai ce tubta hayyan wa mayitan, ka ji daɗi a kana raye da kuma bayan Allah ya karɓi ranka. Ƙala, sai cewa wasata'at minhu rihun tayyiba, ana nan kuma sai ga wani wato iska mai ƙanshi ta ainihin keto ta fito daga gare shi, da kasan yana da rai. Lam najid mithlaha qattu, tunda muke ba mu taba jin irin wannan kanshin ba. Kanshin da muka saba ji ma a tare da shi yana raye, ba mu taɓa jin irin wannan ƙanshin ya fito daga gare shi ba sai a wannan rana Allah ya yi mana nuni. Jama'a muna gane yayi ko? Ce ba mu taɓa jin wannan ƙanshin ba da ya fito a wannan rana. Wanda da shi da tanshi zai ga wani abun da yake na canzawa daga annabi sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwa, sai Allah ya nuna mishi ki cewa me ko za ka gani, bari ka ga canjin da za ka gani, abinda baka taba gani ba shi zan nuna ma na albarka da na alheri game da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mithluhu qala Abubakar radiyallahu anhu, irin haka Abubakar shi ma ya faɗi hina qabbala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ba'da mauti, lokacin da ya shigo bayan Allah ya karɓi kayan shi, sai ya sa bakin shi ya sumbanci wato goshin annabi sallallahu alaihi wasallama, ya faɗi magana ta alheri, yayi addu'a. Shi ma irin wannan magana ta Aliyu ya faɗi na cewa wani irin wato daɗin ƙanshi da ya fito daga annabi sallallahu alaihi wasallama, shi tun da yake bai taɓa jin irin wannan ƙanshin ba sai a wannan rana da ya zo zai sumbanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu in ba ɗan iska ba, ɗan shi'a wanda har ya sumbanci manzon Allah, shine zaka zo kana zagin shi. Duk duniya yanzu akwai wanda zai samu damar ya sumbanci manzon Allah? Ta ina? Sun riga sun tsere mana. Mi musu addu'a, mi fatan Allah ya sada mu da su ta hanya ta alheri. Wa minhu shurbu Malik bin Sinanin damahu yawma Uhud. Yana daga cikin abin da ya tabbatar da tsaftan manzon Allah, akwai wani mutum da ake ce mishi Maliku dan Sinan, ya sha jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar da aka yi yaƙin Uhud. Wa masuhu iyahu, da ko ba ma wai jinin ba lasa yayi ba, Sha yayi tare da tsotsa. In dai ka san a ce mutum ya sha kuma tare da tsotsa a gaba ɗaya, me ake mai irin wannan shan? Kana sha kuma kana tsotsan shi, sai abu mai ɗan karan daɗi shi ake ma haka. Amma abin da ya zamanto cewa bayan da ka iya ya zama ma dole sai ka sha, kurɓa kake nan da nan ka ajiye, kai fatan Allah ya sa a rabu lafiya. To abin da ko za ka ka sha shi har kana tsotsan shi, kana sa harshenka kana ƙara ja, kana ma fatan bari ka ƙara dawo da shi dan harshe ji ɗanɗanan, to abin nan ya kai ko a faɗe shi. To haka yawa jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata suwighuhu sallallahu alaihi wasallam zalika lahu. Kuma kada ka ce, kada wani ya yi tunani ya ce to mutumin nan yaya aka yi haka? Dan anan yanzu ta iya yiwa ko a wurin ku za ku ce ba mai yin haka sai maye ko dan secret cult. Shine sai ake cewa manzon Allah ya halatta mai hakan da yayi. Manzon Allah ya halatta ma Abdullahi ibn Zubair shi ma bayan da ya sha din bai ce mai je ka kakaro kai amayar da shi ba, shi ma wannan bai ce mai kakaro ka amayar da shi ba. Wa qawluhu lahu, da kuma inda manzon Allah ya ce mashi lan tusibahu nar, to wuta ko ba za ta taba taba shi ba. An gama kenan, an gama, inda maganan wuta ce ba za ta taba shi ba. Wa mithluhu, misalin shi kuma gayi mana ya taho, malam ya kawo nan ma ya sauke mana, yace shurbu Abdullahi ibn Zubair dama hijamatihi, shan da Abdullahi dan Zubair yayi ga jinin da aka manzan Allah ƙaho. Mun sani inda ka taba ganin an yi ƙaho, wani irin dagwalo za gani da ragowan sanyi ne, da wani irin matattan jini ne, da wani irin jagwalgwalo ne, baƙiƙirin haka za ga yake fitowa, an cire cuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba cuta aka cire ba malam, an ciro dai abin da yake magani ga duk wanda ya yi kusa da wannan jinin. Faƙala, da ya sha sai manzan Allah ya ce mishi wailul laka minan nas, kai ko Abdullahi dan Zubair lalle bone ya tabbata gare ka daga mutane, bone gare ka daga mutane, ma'ana za ka yi zarra cikin mutane, za ka yi fice cikin mutane. Wa wailul lahum minka, kuma kai ma bone ya tabbata gare su, bone ya tabbatar musu gare ka. Wannan magana ce. Walam yunkir alaihi, bai ce dan me ba, bai ce dan me kai wannan ka tobara ba, dan ba ka tobara bace ba. Ma'ana cewa lalle ne za a amfana da kai, lalle ne za ka yi nisa, za ka samu ɗaukaka. Wa qad ruwiya nahwu min hadha anhu fi imra'atin sharibat bawlahu, kuma an yi ruwayan irin wannan game da wata mata wacce ta sha fitsarin shi. Qawluhu fi imra'atin sharibat bawlahu ay hadhihi almar'atu Baraka, sunanta Baraka, mai albarka, kamar Mubaraka, mai albarka. Hadinatuhu sallallahu alaihi wasallam, mai renan shi, tayire na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya habashiya, ita wato ‘'yar ƙasar Habasha ne. A taƙaha alaihi salam hina tazawwaja Khadija, manzan Allah ya ‘yanta ta lokacin da ya auri Khadija. Wa tazawwaja Ubaidun al-Habashi, wannan wani mutum daga Habasha ya aure ta. Wa waladat lahu Ayman, ita haifa mishi Ayman. Wa kunyat bihi, sai ake ce mata Ummu Ayman. Thumma ba'da nubuwa, sannan bayan annabta, tazawwajaha Zaid ibn Haritha, Zaid dan Haritha ya aure ta. Fa auladaha Usama, saboda haka sai ya samu ɗa mai suna Usama tare da shi. Qala al-Wa'idi kanat Ummu Ayman asiratul lisan, ita kasance wato mai wahala harshe ne. Fa kanat idza dakhalat qalat salamun la alaikum, farakhasa laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya mata sauƙi ce salamun alaikum wassalamu alaikum. Ma'ana ita tana da wahala harshe, harshe na mata wahala, in ta zo sai ce salamun la alaikum. Manzon Allah ya mata sauƙi sai yake cewa salamun alaikum wassalamu alaikum. Ita ce akwai sanda mata ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ta manzon Allah ta yin abinci da bai ci ba har ta yi fushi tana faɗa, domin dalili ta yi renon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine har ta yi fushi tana faɗa, ita wannan da ake ce mata Ummu Aiman.
To ta sha fitsarin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tana da hankali, ta tabbatar da cewa tana da fikihu, ta tabbatar da cewa ba najasa ba ne. Fa qala laha, sai manzon Allah ya ce mata bayan ta sha fitsarin, ya ce lan tashtaki waja batniki abadan, ciwon cikin da kike ƙara da shi baki ƙara yin ƙara da ciwon ciki, ciwon ciki kuma an gama kenan. Walam ya'mur wahidan minhum bi ghasli famin, bai ce ma wasu daga wani daga cikin su je ku wanke baki ba dan kun kwankwaɗe datti. A'udhu billahi, na mi faɗan ma kowa ba. Wala nahahu an auratin, bai kuma ce ma wani ba to kayi na ƙarshe kaka ƙara yi dan ba kyau, ba wanda ya faɗi ma haka, kaga daidai suka yi. Jama'a muna ji ai ko? Wa hadithu hadhihi almar'a, hadisin wannan matan allati sharibat bawlahu, wanda ta shafi tsarin shi, sahihun, ya tabbata. Alzama Daruqutni Musliman wal Bukhari ikhrajahu fi sahih. Al-Imam Daruqutni yake cewa to yaya ga wannan hadisin ya tabbata amma Bukhari da Muslim ba su rece shi cikin littafin su ba. Wasu hadhihi al-mar'a Baraka, sunanta ana ce mata Baraka. Ukhtulifa fi nasabiha, sai dai an yi saɓani game da dangantakarta. Wakila aka ce hiya Ummu Ayman, ita ce Ummu Ayman. Wa kanat takhdumu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ta kasance tana manzon Allah hidima. Qala, tace wa kana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qadahun min aidan. Tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da wani kofi min aidan, daga abin da ake ce ma wato aidan. Mun gane ai ko? Wato itaciyar dabino ce mai tsawo. Mun gane ai ko? Irin in ya zamanto cewa dabino na da kututture wanda zaka iya ɗauka daga gare shi, wannan shi ake faɗi mishi wato hakan. Yudau tata saririhi, ana sanyawa a ƙarƙashin gadon manzon Allah. Ya bulu fihi, yana fitsari cikin shi, minan laili, da daddare. Fa bala fihi lailatan, sai ya fitsari cikin shi wani dare. Thumma iftaqadahu, sai ya nema domin ana zubarwa da safe. Falam yajid fihi shay'an, sai bai ga komai ba ciki. Fasala Barakata anhu, sai ya tambayi ta Baraka cewa ina wannan wato kaman daro wanda nake fitsari ciki. Faqala, sai ce qumtu, na tashi cikin dare, wa ana atishana, kuma ina cikin jin kishi. Fasharibtuhu, sai na sha, wa ana la a'lamu, amma ban san cewa fitsari ne ba. Rawa haditha Ibn Jurayj wa ghayruhu. Wato wanda ya rawaito wannan hadisin, kallama ta zaci ruwa ta sha. In ko kai ne misali yanzu aka ce da za ka yadda ka jaraba ka zama na irin wawaye, wata ran shehi ya yi fitsari ka ce ai albarka ce, ka kwatanta sha, wallahi ɗigo ɗaya in ya shiga bakinka sai ka ji bala'in da zai same ka. Sai an haɗa da asibiti. Yawanci suna pretending ne suke zuwa asibitin, amma ka sha virus mai muni kuwa, ka sha da gwadagon ƙato. To shi yasa a kiyaye wannan wato abubuwa. Wa kana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam qad wulida makhtunan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ko da aka haife shi, an haife shi da kaciyar shi. Maqtu'a surra, kuma ko da aka haife shi, an haife shi da yankakken cibi. Ba a buƙaci unguwan zoma ba, ba a buƙaci wanzami ba dan yi mai kaciya. Mun fahimta ai ko? Da kaciyar shi aka haife shi. Kaga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, shi Allah ya umurce ma yayi kaciya, ba da kaciya aka haife shi ba, sai bayan ya girma daga cikin abin da aka umurce shi, ka umurce shi ma kan shi kaciya. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kaciya shi ya taho, kuma cibi a yanki, babu wata unguwar zoman da ita ce ta yanki. Wa ruwiya an ummihi Amina, an yi ruwaya daga mahaifiyarshi da ake ce ma Amina, annaha qalat, ta ce walattuhu nazifan, ni dai sanda na haife shi, na haife shi wato tsabtataccen yaro, yaro mai tsafta haka na haife shi. Ma bihi qadharun, babu wani datti a tare da shi. Ya kamata kenan in kana son ka gane wannan, to ka je ka lura cewa an haifi jariri, sai dai da yake yanzu a asibiti ake haihuwa, mafiya yawan mutanen yanzu ba za su gani ba, amma mu kamar da muka gani an haifi yaro, a daidai lokacin da aka haife shi din ya fito, muka ga irin yanda yake, kaga mun san irin dattin da ake haifo yaro da shi. To take cewa sanda na haife shi ban haife da datti ba, babu wani dattin wato inda yake zaune ciki, cikin ciki ko abin da ya shafi mahaifa.
Ko abin da ya shafi yanar da yake ciki, babu wani dattin da ya fito, ko maganan dagwadagon jini ko dagwadagon ainihin wato ƙazanta, babu shi. Wannan Aisha ta radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yarda, ta ce ma ra'aitu farja rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qattu. Tace tunda nake ban taba ganin al'auran manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam, gani da idona, in gani da idona, tace ban taba gani ba. To ba ita kadai ba, duk matan sauran ma babu wacce ta taba ganin al'auran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a mun gane ai ko? Ba taba gani ba. Ku shi yasa manzon Allah daban yake da kai. To amma kuma fa ba wai an ce ne ba kai ma da matarka ka hana mata ganin al'auranka ba, ba abin da yake karantarwa ba kenan. Domin ya faɗi ta cikin Mukhtasar yake cewa wa halalahuma hatta nazarul farji bi aqdihi. In dai har aka ce shaidu sun yi shaida, an riga an kulla aure cewa an baka aure na karɓa, aure ya kulla akan wato a tafarkin sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama akan sadaki kaza, shaidu suka shaida, to ya hal wa halalahuma hatta nazarul farji, hatta wato kenan ka kalli al'aurarta ta kalli al'auranka ya halatta, ba wani aibi ciki. Muna fahimta aiko? Ya halatta ku yi wanka tare a cikin haske, ba kaya a jikinku, ya halatta, ba wata damuwa cikin wannan. Manzon Allah ma ya yi wanka da iyalin shi, ya yi wanka da Maimuna, kamar yadda ga nan mun an karanta mana cikin hadisi, mun karanta mun gani. To amma Allah subhanahu wataala abin da ya yi mishi kenan, matan nan nashi ba su taba ganin al'auran shi ba sallallahu alaihi wasallam. Muna fahimta aiko? Saboda haka shi babba ne kuma ɗan babba ne, ɗan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ɗan badaɗayin Allah, kuma shi ma badaɗayin Allah ne. Shi yasa jama'a ya kamata da mu san wannan. Wa Ali radiyallahu anhu, daga Aliyu Allah ya kara mishi yarda ke cewa awsanin nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi min wasiya, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, la yughassiluhu ghairi, kada wani na yayi mishi wanka, kada wanda ya mun wanka an ba ni raye in ba kai ba. Fa innahu la yara ahadun aurati, domin babu wanda zai ga al'aurata illa tumisat ainahu, sai an meshe shi makaho. Duk wanda ya ga al'aurata to a ranar nan ya zama makaho. Mun fahimta yi ko? To wannan shine duk da dai hadisin wato ya zo cikin littafin Al'ilal Mutanahiya, hadisin bai tabbata ba. Mun fahimta yi ko? Wannan hadisin bai tabbata ba a ɓangaren isnadi. Wa fi hadisi Ikrimata an Ibn Abbas radiyallahu anhu, hadisin Ikrima daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kara mishi yarda, annahu sallallahu alaihi wa sallam na'am, manzon Allah yayi bacci hatta sumi alahu ghatita, har sai da aka ji shi yana irin minshari. Fa qama, ya tashi daga baccin, fa salla, yayi sallah, wa lam yatawadda, bai yi alwala ba. Dan shi ba irin ka ba ne ba. Mun fahimta ai ko? Manzon Allah yayi bacci har sai da yayi minshari a baccin ya farka, kuma ba sai da yayi alwala ba. Qala Ikrima, Ikrima ya ce li'annahu sallallahu alaihi wa sallama kana mahfuzan, dalili domin shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama abin tsarewa ne daga abin da ya shafi wato abin da ke iya samun mu. Kai ko da zaran kayi bacci, bacci ya zamanto mai nauyi, baccin nan na da tsawo ko gajere ne, in dai mai nauyi ne to dama ka kai jayayya kawai je kai alwala. To shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam abin a kiyaye shi ne, shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Alfaslu rabi', wannan fasalin ya kare, sai fasali na huɗu, ufuru aqlihi, cewa hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cika tab, ma'ana yana da hankali marinjayi, shine wanda yake fushi baya firgita shi. Akwai mutumin da in yayi fushi firgicewa yake, wani ma sai ka ji ya ce wai duhu yake gani.
Wani ma sai ganye fishi za gani hahaki yake yi, saboda inda za a ƙyale shi zai yi ɓanna. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam mai cikar hankali ne shi. Wa fasahatu lisanihi, kuma yana da azanci a harshen shi. Wa quwwatu hawasihi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk wani ji na manzon Allah na da ƙarfi, ganin shi na da kaifi, jin shi na da ƙarfi, feeling ɗin shi na da ƙarfi, ɗanɗanon shi yana da ƙarfi, hankalin shi yana da kaifi, yana da rinjaye. Wa amma wufuru aqlihi, amma cikar hankalin shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa zaka'u lubbihi, da kuma kaifin hankalin shi, wa quwwatu hawasihi, da ƙarfin wato sense ɗin shi, ma'ana abubuwan jin shi, wa fasahatu lisanihi, da azancin harshen shi, wa atidalu harakatihi, da kuma daidai na duk motsin shi. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam motsin shi motsi ne na cikakken mutum kuma cikakken namiji, ba irin tafiya ana yi yanga-yanga ɗin nan ba, rangwada-rangwada. Kaga namiji na tafiya irin kamar tafiyan mata, ko ana tafiya ana jan kafa fas fas fas, a'a. Sannan kuma ba irin tafiya baga-baga ba natsuwa ba, irin zaka ga wani da ka san harigido haka yake, a cikin natsuwa, amma wanda in yana tafiya kai ka san namiji ƙaƙƙarfa yana tafiya. Wa husnu shama'ilihi, da kuma kyautatuwa da kyawun wato duk wani abun da ya ƙunshi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fala miryata, babu kokonto, annahu kana aqalan nas, cewa shi yafi kowa hankali, wa azkahum, kuma shi yafi dukkan mutane kaifin basira. Wa man ta'ammala, duk wanda ya lura da tadbirahu, wato yanda Annabi ke shirya al'amuran shi, amra bawatinil khalqi, ma'ana yanda manzon Allah ke shirya al'amura na ɓoye na halittu, wa zawahiriha, da kuma abubuwan da ke bayyane, wa siyasatal amma, da yanda yake siyasa, shugabanci, yanda yake ma kowa, wal khassa, da su shugabanci da yake ma keɓantattu, ma ajabi shama'ilihi, tare da abun ban mamaki na ɗabi'un shi, wa badi'i siyarihi, da kuma mafi ƙayatarwan wato tarihin shi da labarin shi, fadlan, ballantana ma, amma afadahu, na abun da ainihin ya kwararo shi, min ilmi, na ilimi, wa qarrarahu, kuma ya tabbatar da shi, min shar'i, na shari'a, duna ta'allumin sabaka, ba tare da koyo da ya gabatu ba, wala mumarasatin, ko kuma ainihin wato yin a tisawa, taqaddamat, wanda ta gabata, ma'ana babu wani tisawa da ya gabata, wala mutala'ati lil kutubi, babu kuma tsinkayan littafai, ma'ana babu wani research minhu, da gare shi da ya gabatu. Lam yamtari, ba yanda za a yi wanda ya yi irin wannan lura ya zama ya yi shakka fi rujihani aqlihi, game da rinjayar hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa suqubi fahmihi, da kuma kaifi na fahimtar shi, li awwali badihatin, tun a farkon wato gittawan al'amari a gare ka. Wa hadha mimma la yuhtaju ila taqririhi, wannan yana daga cikin abin da baya bukatan a tabbatar da shi, litahaqquqihi, saboda tabbatar shi, baya buƙatar da sai an nemo wasu hujjoji wanda za su zame mana kaman guide ko madogara na mu tabbatar da haka din, dan wannan tabbataccen abu ne. Wa qad qala Wahab ibn Munabbih, wannan malami ya ce da ake ce ma Wahab ibn Munabbih, ya ce qara'tu, na karanta, fi 71 kitaban, littafi 71, fawajadtu fi jami'iha, sai na samu a dukkan littafan, Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, arjahun nasi aqlan, yafi dukkan mutane rinjayen hankali, ma'ana hankalin shi yafi na kowa ƙarfi da nauyi. Hankalin wanda ba shi ba akwai gyara ciki in an kwatanta shi da hankalin manzon Allah. Wa afdaluhum ra'yan, kuma manzon Allah duk abin da ya hanga ya fi fifiko akan abin da wani shi ya hanga, ma'ana ra'ayin shi ya fi zama daidai akan al'amura, yana da ƙwarewa. Duk abin da kake tunanin ga shawara, in ka faɗi shawarar ka sin manzon Allah ya magana, sai ka ga cewa ashe dai kai ka tobara kai. Wa fi riwayatin ukhra, wata ruwaya, fa wajadtu fi jami'iha, sai na samu a dukansu, anna Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki, lam yu'ti jami'an nasi min badi'i dunya ila inqida'iha min al-aqli fi janbi aqlihi sallallahu alaihi wa sallam illa ka habbati ramlin min baini rimalid dunya. Yace sai na samu a dukkanin littafan baki ɗayansu, lalle Allah maɗaukakin sarki bai ba dukkan mutane ba tun daga farkon duniya har zuwa ƙarewan duniya, bai ba mutane hankali ba in an kwatanta ga ainihin ɓangaren Annabi sallallahu alaihi wasallama na abin da aka bashi na hankali marinjayi. In an tashi sai dai a ce wannan kaman wata ‘yar ƙwaya ce da aka same ta na ainihin wato yashi, irin ɗan ƙwayan yashi mai haƙorin nan wanda aka same shi a tsakanin wato ƙwaya na dukkan yashi, kaman ƙwaya ɗaya ce na abin da aka ɗauka aka baiwa mutane. Jama'a, muna gane ai ko? Wato kamar misali a baka a ce idan da za a ce je kawo mana ainihin buhun shinkafa, ko da ka kawo buhun shinkafa a ce to duk kaga wannan ƙwaya ɗayan shine kaɗai in an kwatanta shine hankalin da Allah ya ba mutane, amma duk buhun nan da ka gani duk shine yake nuna cewa abin da aka manzan Allah baiwa da shi kenan na hankali, wadan ayi abin da zai saukin a gane. To ba buhu ɗayan ake maka nuni ba, ana maka ishara da tulin yashi baki ɗayan shi, cewa ƙwaya ɗaya ne wanda ya zamanto cewa shine aka baiwa mutane in an kwatanta abin da Allah ya ba manzan Allah na abin da ya shafi wato hankali. Shi yasa hankalin shi ne marinjayi, kuma Allah ya riga ya gama, babu wanda za a ba irin wannan hankalin, shi kaɗai ne aka ba. Wa qala Mujahid, Mujahid ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance, idza qama fi sala, idan ya miƙe domin yayi sallah, yara min khalfihi, yana ganin bayan shi. Manzan Allah idan ya shige gaba zai muku sallah, to Allah yana gwada mai baya, yana ganin baya kamar yadda kake ganin gaba. Kama yara min baini yadayhi, kamar yadda yake ganin gaban shi haka yake ganin bayan shi a wurin sallah. Wa bihi fussira qawluhu ta'ala, da wannan ne aka fassara cikin cewar da Allah ya yi wa taqallubaka fi sajidin, da jujjuyawanka a cikin wato masu sujada, ma'ana da ganin da kake ma bayanka a lokacin da kake cikin masu yin sallah. Wa fil Muwatta, yazo cikin Muwatta, anhu sallallahu alaihi wasallam, da gare shi, inni la arakum min wara'i dhahri, ni da kuka gani idan ina sallah da ina ganin ku, ba kuma ido ne a ƙeya ba, dan ba dodo bane, ikon Allah ne. Kai da kake gani ta gaba ba Allah ne yadda ka gani ba. Idan Allah ya dode ganin ka isa da ka gani, kuma ganin da kake yi iya tsawon ƙarfin shi da yanda Allah ya yi mutane daban-daban. Kai yanzu za ka kana ganin kusa, kana ganin nesa. Wani yana nan bai ganin kusa, sai dai yana iya ganin nesa. Wani yana nan sai dai ya ga kusa, bai iya ganin nesa. Wani yana nan ganin da rauni rauni, wani yana nan ma kwata-kwata bai ganin. Allah ne nufa da ai ganin, to shi Allah ya nufe shi a wurin sallah zai ga gaba kuma zai ga baya. Kaga wannan ba kankanin abu bane ba. Wa nahwu an Anas fi sahihain, ya zo cikin Bukhari da Muslim irin wannan zance daga Anas. Wa na Aisha, da kuma Aisha, Allah ya kara mata yarda, mithluhu, irin shi. Qalat, take cewa ziyadatun, wani ƙari ne, zadahullah, Da Allah ya yi mai shi, yi mai wannan ƙarin iyaha fi hujjatihi, wurin hujjan shi. Wa fi ba'd riwayat, a wasu ruwayoyin kuma, inni la anzuru min wara'i, lalle ni ina ganin bayana, kama anzuru min bayni yadayya, kamar yadda nake ganin gabana. Mun gane ai ko? To amma al'alamatu Albani, kamar yadda ya faɗi a cikin wato silsila, wannan hadisin bai tabbata ba, domin a wurin sallah ne aka yi bayani. Wa fi ukhra inni la ubsiru, lalle ni ina gani qafayaya, ina ganin ƙeyata, kama ubsiru min bayni yadayya, kamar yadda nake ganin wato gabana. Duka dai wayannan ba su tabbata ba. To kuma za mu dakata a nan, sai idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu wato mako mai zuwa ranar Lahadi, za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi da ake ce ma Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Da fatan abin da muka faɗe shi a wannan zama da muka yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, ya kuma sa ya yi amfani gare mu kuma ya amfanar. Sannan abin da muka yi kuskure, Allah ya mana gafara baki ɗayan mu, ya kuma sa mu sami ilimin da yake mai amfani, wanda yake mai kuma amfanarwa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.